أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A karatun da ya gabata mun yi magana akan fi'ili mudari'i. Mun ce muna a cikin taqsimul fi'il bi itibari zamanihi. Mun yi mafasi na farko, fi'il mad, mun yi mafasi na biyu, mun ji ta yadda ake gane su, ta ya za mu juya fi'ili mudari'i, mu juya fi'ili madi kuma fi'ili mudari'i, da wa'inne alamomi ake gane fi'ili mudari'i. Dukan mun yi bayani a karatun da ya gabata. Darasin mu na yau shine mafasi na uku a cikin wannan kisim ɗin, shine al-fi'il al-amr. Fi'il al-amr wato fi'ilin da ake umarnin a yi sa, wanda ake ba da umarni a yi sa. Bara mu ji yaya yake, meye bambancin da ke tsakanin fi'ili mudari'i da fi'ili madi da fi'il amr. Okay, fi'il mudari, fi'il al-amr, al-qaida: الفعل الأمر هو كل فعل يطلب به حصول شيء في زمن المستقبل. فعل الأمر shine dukkanin fi'ilin da ake neman faruwar wani abu da shi a zamanin da ake fuskanta. Zamanin da ake fuskanta, dukkanin fi'ilin da ake neman faruwar wani abu da shi a zamanin da ake fuskanta shine fi'il amr. Mun yi bayani akan zamani, dama muna cikin bi itibari zamanihi. To zamani mun faɗa dama ya kasu kaso uku: akwai zamanin da ya wuce, zamanin da ake ciki, zamanin da zai zo. Fi'ili madi ya ginu akan zamanin da ya wuce, mudari ya ginu akan zamanin da ake ciki ko zamanin da zai zo, sai fi'ilil amr shi kuma ya taƙaito akan zamanin da zai zo kawai. Ke shi ana ba da umarni ne da a samar da wani aiki a zamanin da zai zo. Misali, sai mu ce jalasa, ya zauna, fi'ili madi, sai da ya zauna sannan aka ba da labari. Yajlisu, yana zama, yanzu aikin ke faruwa, yanzu ake ba da labarin yana faruwa. Idan muna so mu mayar da shi ya kuma fi'il amr, mu ba da umarni akan a aikata shi, sai mu ce ijlis, zauna. Wato ana umartan ka da ka samar da zama a zamanin da zai zo. Ko da sakan ɗaya ne ya rage zamanin bai zo ba, in dai zamanin bai riga ya zo ba, sunan shi mustaqbal, wato wanda ake fuskantar zai zo amma bai zo ba. Wannan a taƙaice shine bayani na ka'ida. Sannan ɗaya daga cikin alamomi na fi'il amr da muke gane su shine as-sukun, ƙarshen sa yana da sukun. Imam al-Hariri bayan ya faɗa akan fi'il madi, ya ce hukumu Fathul akhir minhu ka qawlihim sara wa bana anhu. Ya ce wal amru mabniyun ala sukuni, mithaluhu uhzur sabqatal mafhuni. Okay, mabniyun ala sukuni na farko kenan, alamansa shi sukun ne ake gina sa da shi. Sai dai idan ya kasance ya zo a gabansa akwai alifin da lam, sai a gina shi akan kasra, kamar yadda Imam al-Hariri still yake faɗa, ya ce wa in amarta wa idza kana amruka alifin wa lamun faksur wa qul liyaqumil gulam, faksur wa qul liyaqumil gulam. Liyaqum, yaqum, qum kenan, qum al-gulamu, sai ce qumil gulamu. Qum al-gulamu sai ya zama qumil gulamu saboda haɗuwan sukun guda biyu. To sai a yi ma shi wanda ke kan fi'il amr, amma asalinsa qum al-gulamu. To idan ya zo da alifin da lamu sai ya zama qumil gulamu. Okay, wannan shi ka'idan a taƙaice. Shi alfi'il al-amr huwa kullu fi'lin yudlabu bihi husuli shay'in fi zamanin mustaqbal. Shi dukkanin fi'ilin da ake neman faruwar wani abu da shi a zamanin da ake fuskanta, zamanin da ake fuskanta zai zo. Okay, al'amsila, misalai: il'ab bil kurra, il'ab bil kurra, yi wasa da ƙwallo. Il'ab bil kurra, yi wasa da ƙwallo. Il'ab anan shine fi'ilil amr anan. Il'ab fi'il madinsa la'iba, mudari'insa yal'abu. Il'ab shi kuma fi'il amr, yi wasa, wato ka samar da wasa a zamanin da zai zo. Il'ab bil kurra, yi wasa da ƙwallo. Ad'im qibbaka, ad'im qiddaka, ciyar da magenka. Ad'im, ciyar. Ad'im, ciyar. Da'ima, ya ci. Ya ta'amu, yana ciyarwa. It'am, ciyar. Okay, it'am, ad'im kai, afwan, it'am ci, ad'im ciyar. Ad'im qibbaka, ciyar da magenka. Ad'im anan shine fi'il amr, ƙarshen sa ya zo da sukun, kuma ya nuna mana cewa ana neman a samar da ci ne a zamanin da zai zo. Nazzif thiyabaka, tsarkake tufafinka. Nazzif thiyabaka, na tsarkake tufafinka. Nazzif anan shine fi'il amr, ƙarshen sa ya zo da sukun.
Kuma ya yi mana nuni akan cewa ana buƙatar a samar da ciyarwa, a samar da wani aiki a zamanin da ake fuskanta. Wannan aikin shine na ciyarwa. A nazafa, ya tsarkake, yanzifu, yana tsarkakewa, nazif, tsarkake. Nam mubakkiran, nam mubakkiran, yi bacci da wuri. Nam anan shine fi'il al'amr, fi'ili madinsa nama, ya yi barci, ya namu, yana yin barci, nam, yi barci. Nam mubakkiran, ka yi bacci da wuri. Ana umartan ka da ka samar da bacci a zamanin da zai zo. Tamahal fi sairi, tamahal fi sairi, ka yi a hankali a cikin tafiya. Ok, ka yi a hankali a cikin tafiya. Tamahal shine yi a hankali, wato formal translation ɗin shi shine ka yi tafiya a hankali, shine formal translation, wato fassararsa kai tsaye, yi tafiya a hankali. To amma tamahal shine ka yi a hankali, tamahal, ka bi a hankali, shine fi'il amr, ka samar da bi a hankali a zamanin da ake fuskanta. Ajid madgha da'ami, ajid madgha da'ami, ka samar da tauna abinci, wato ka tauna abinci kenan formal translation. Informal kuma ka samar da tauna abinci. Ok, ka tauna abinci. Ajid madgha da'ami, ka tauna abinci, ka samar da tauna abinci. Ajid shine ka samar, wato ka samar, ajid, ka samar, wato ana neman ka da ka zo da samarwa a zamanin da ake fuskanta. Ajid, ka samar da tauna abinci. Amma formal translation ya ka tauna abinci ko ka riƙa tauna abinci, shine fassarar nashi. Imam al-Hariri a cikin misalansa ya ce wal amru min khafa khafil iqaba wa min ajada ajidil jawaba. Ajid wa min ajada ajidil jawaba. Okay, so anan za mu iya gane cewa fi'ilin amri da'iman ƙarshen sai na zuwa da sukun ne, sai dai idan dalili ya faru da shi. Wannan dalilin shine ya haɗu da alifin da lamun, lamun kuma tana kasancewa da ɗauri ne a sukun. To shi ma fi'il amri yana da sukun, sukun guda biyu sun haɗu, to sannan sai a cire mishi wannan sukun ya koma kasra. Shine dalilin kaɗai da yake sa a canja mishi daga sukun ya koma kasra. Idan ma akwai wasu dalilan, za mu je su nan gaba, amma dai a yanzu ga abin da muka sani, yana kasancewa da sukun ne ƙarshen sa. Sannan sigan shi yadda yake kasancewa baya da standard. Saɓanin fi'ili mubari'i, za mu ce yana da standard da yanda za mu ga yanda farkon shi yake kasancewa, ga yanda ƙarshen shi yake kasancewa. Shi fi'ili amri baya da wannan standard ɗin, ya danganta da yanayin yaya sigan amrin ya zo da shi. Za mu iya, idan muka ɗauko kalmar jalasa, fi'ili mudari'insa zai zamo ijlis, qama zai zamo qum, ajada zai zamo ajid. Wato sigan nasa yana caccanjawa, wato baya da siga ɗaya, ya danganta da ya yanayin asalin fi'ilin yake, sannan sai fi'ili mudari'in nasa ya ginu. Duka za mu ji yaya za mu iya forming ɗinsu kowanne nan gaba insha Allah. Li'irabin su shine il'ab bil kurra, yi wasa da ƙwallo. Il'ab anan shine fi'il al-amr mabniyun ala sukuni, ba'un al-harf, al-kurra ismul jamad. Ad'im qibbaka, ad'im, ciyar da magenka. Ad'im anan shine fi'il al-amr, qibba shine ismul haywan. Nazzif thiyabaka, nazzif fi'il al-amr mabni ala sukuni, thiyaba anan shine ism al-jamad. Nam mubakkiran, nam mubakkiran, kayi bacci da wuri. Nam mubakkiran, yi bacci da wuri. Okay, nam fi'il al-amri mabniyun ala sukuni, fi'il al-amri mabniyun ala sukuni, mubakkiran ismu ayi shay'in. Idan muka duba yanda suna yake kasancewa, al-ismu kullu lafzin yusamma bihi al-insan aw haywan aw nabat aw jamad aw ayi shay'in akhar. To mubakkiran yana daga cikin ayi shay'in akhar. Tamahhal fi sayri, tamahhal fi sayri, tamahhal anan shine fi'il al-amr mabniyun ala sukuni, fi al-harf, as-sayri ismu ayi shay'in. Ajid madgha da'ami, ajid madgha da'ami, ka samar da tauna abinci. Ajid anan shine fi'il al-amri mabniyun ala sukuni, madga ismu ayi shay'in, ad-da'ami ismul jamad. Wannan shine li'irabin sa. Kamar yadda muka faɗa, yanda ake li'irabi, kawai zamu ɗauko sunan fi'ilin. Yanzu na al-ilab fi'il al-amri ne, Sai mu ɗauko to sunan fi'il amr ne, sai mu sa shine kawai li'irabi nasa. Il'ab fi'il amr, menene alaman sa? Ƙarshen sa yana da sukun. To il'ab fi'il amri mabniyun ala sukuni. Dama mun ce annahu istilahan huwa ilmun yabhathu an ahwali awakhiril kalimati. Okay, so kaɗan daga cikin yanda tasirin nahawun yake aiki kenan. Yanzu ta hanyar sanin ƙarshen kalmomin nasa, mun san ta ya za mu iya gane fi'il mad, ta ya za mu iya gane fi'il mudari, ta ya za mu iya gane fi'il amri, dukka ta hanyar sanin ƙarshen kalman, yaya kowanne ƙarshen kalman sai ke zuwa da shi. Wannan shine a taƙaice. Albahas, bincike. Albahas, bincike, ko ashar, ƙarin bayani kenan. Alkalimatul ula fil amsilatil mutaqaddima af'alan. Makalmomin farko a cikin misalan da suka gabata dukkan su ayyuka ne, li'anna kullu minha yadullu ala husul amalin fi zamanin khas, domin kowanne daga cikin ta yana nuni ne a bisa faruwar wani aiki a zamani keɓantacce. Wa iza tadabbarna hadhihi al-af'ala, idan muka lura da wa'innan ayyukan, wajadna mutakallima fi kullin minha, za mu samu mai magana a kowanne daga cikin wa'innan misalan, yadda labo min al-mukhadabi, yana nema ne a wurin abokin magana, wa ya'muruhu an yati amalan fi zamanin mustaqbal, kuma yana umartansa da ya zo da wani aiki a zamanin da ake fuskanta. Yana umarta ne da ya samar da wani aiki a zamanin da ake fuskanta. Wa min ajali dhalika, saboda dalilin haka ne, yusamma kullu fi'lin min hadhihi al-af'ali fi'l al-amr, ake kiran kowanne fi'ili daga cikin wa'innan fi'ilan ake kiran shi da fi'il al-amr. Fal fi'lu il'ab, fi'ilin nan na il'ab, yi wasa, fi misalil awwali, a cikin misalin farko, yudlabu bihi min al-mukhadabi ityan al-la'ib fi zaman al-mustaqbal, ana nema ne daga wurin, wato ana buƙata ne daga wurin abokin magana da ya zo da wasa a zamanin da ake fuskanta. Il'ab, yi wasa. Abokin magana da nake magana da shi nace yi wasa, ina nema a wurinsa ya samar da wasa a zamanin da ake fuskanta. Wa huwa lidhalika fi'il amrin, saboda hakan wannan fi'ilin ya zama fi'ilin amr. Wal fi'lu ad'im, fi'ilin nan na ciyar, fi misali sani, a misali na biyu, yudlabu bihi min al-mukhalafi husul al-id'am fi zaman al-mustaqbal, ana nema ne daga wurin abokin magana da ya samar da ciyarwa a zamanin da ake fuskanta. Wa huwa lidhalika fi'il amr aidan, da hakan nan ya zama shi ma fi'ilin amr. Wa haka za yuqalu fi baqiyatil amsalati sabiqa, da hakan ne zamu faɗa wa sauran misalan da suka gabata na nazib, nam, tamahal, ajid, dukkan su wa'annan su ne fi'il amr. Okay, yanzu mun fahimta yaya za mu iya gane fi'il madi, yaya za mu iya gane fi'il amr, fi'il mudari afwan, yaya za mu iya gane fi'il amr. Wayannan guda uku su ne taqsimul fi'il bi itibari zamanihi, karkasuwan fi'il ta hanyar lura da zamaninsa. Zuwa gaba maybe za mu iya zuwa, kamar yadda muka faɗa, yana kasuwa ne ta mafuskanta mabambanta. To ta nan ɓangaren inda ya fi'ili ya kasu, ya kasu ne ta ɓangaren lura da zamaninsa. Fi'ili ta ɓangaren lura da zamaninsa ya kasu zuwa gida uku: fi'il madi, fi'il mudari, fi'il amr. Fi'il madi shine dukkanin fi'ilin da yake nuni bisa faruwar wani aiki a zamanin da ya wuce, wato ana nufin aikin ya faru a zamanin da ya wuce kafin a yi magana, shine fi'il madi. Ƙarshensa kuma alamansa, galiban ƙarshensa yana zuwa da wasali sama, fatha kenan, sai dai in wani abu ya faru da shi. Fi'il mudari'i shi kuma fi'ili ne da yake nuni bisa faruwa, wato yana nuni akan cewa wani aiki yana faruwa yanzu ko wani aiki zai faru zamanin da zai zo. Shi kuma alamun da ake gane shi, farkonsa zai kasance ɗaya daga cikin halaye na ɗaya daga cikin harfa na anaitu ko na'aitu, alifun, nunin, ya'un, ta'un, ko kuma nunin, afwan, hamza, nunin, ya'un, ta'un, ko kuma nunin, hamza, ya'un, ta'un, duka ɗaya ne, anaitu ko kuma na'aitu. Ƙarshensa kuma yana zuwa da rufu'a ne idan wani abu bai faru da shi ba. Filin mudari kenan. Sai filin amr, shi kuma yana nuni ne bisa, wato shi lafazi ne da yake dukkanin fi'ilin da yake nuni, wato da ake umartan a samar da wani aiki da shi a zamanin da ake fuskanta, shine fi'ilin amr. Ana umarta ne da a samar da wani aiki. Shi kuma alamun da ake gane sa, ƙarshen sa yana da sukun ne adatan. Ok, a taƙaice wayannan su ne kasuwan fi'ili bi itibari zamanihi, ta hanyar lura da zamaninsa. Da fatar ɗan takaitaccen bayani da muka yi Zai sa mu fahimci yaya sigan fi'ili madi yake, mudari'i da amr. Assalamu alaikum warahmatullah.